To fa, wani soja a Najeriya ya fito ya bayyana gaskiya da kuma wanda suke da alhakin ɗaukar nauyin ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Wadda wannan soja ya fito ya yi jawabi dalla-dalla kuma ya bayyana ga wanda suke da alhaki wajen ɗaukar nauyin ta'addanci a cikin ƙasar. Kuma ya bayyana cewa talakawan ƙasar su daina zargin su a matsayin su ne masu kare al'umma, ya ce aiki suke yi da doka da oda. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoton kuma za mu bayyana muku a cikin wani tasha tamu yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da ɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Bayan kashe Sarkin Gobir wanda 'yan bindiga suka yi, sun fito sun bayyana cewa su suka yi kisan kuma suka yi bidiyo mai zafi, wanda tun da ganin wannan bidiyo sojan hankalin shi ya tashi, inda kuma ya ga idan ya shiru tabbas ya cutar da zuciyarsa. Ya fito ya bayyana gaskiya da kuma abin da ke faruwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Sojan ya ce jama'a su daina ganin laifinsu, domin kuwa su 'yan aiki da oda ne. Ko yau aka ba su dama aka ce su shiga cikin jeji su je su yaƙi 'yan bindiga, to ya rantse ya ƙara rantsewa akan cewa menene 'yan bindiga, wallahi ɗan lokaci kaɗan sun gama da su. Amma kuma manyan ƙasar su ne suke ɗaukar alhakin wannan ta'addanci. Ya ce in ana ta'addancin sun fi samun kuɗi, idan kuma ba a yin ta'addanci a doron ƙasar ba wani kuɗi suke samu ba. Hakan ne da sojan ya bayyana ya sa mutane suka dinga sarawa wannan soja, inda kuma ya saki bidiyo mai tsawon wajen minti 5 ya jawabi dalla-dalla, inda sojan ya ce tabbas an raina mutane hankali a ƙasar Najeriya. An kawo wani ƙadami da 'yan bindiga za su dinga fitowa suna yin bidiyo a TikTok, su ma har akawun ne da su wanda suke yaɗa bidiyoyinsu. To tabbas wannan ba ƙaramin gazawa ba ce ba ta gwamnatin ƙasar. Sojan ya bayyana cewa su ba su da wani laifi su ƙananan sojoji, amma manyan sojojin ƙasar da kuma shugabanni su ne suke da wannan laifi. Ya bayyana cewa ko yau aka ba su dama aka ce su shiga jeji su yaƙi wannan 'yan bindiga, ya yi imani da cewa 'yan bindigar ba za su yi tasiri ba. Lokaci ƙalilan ya wadatar an gama da wayannan 'yan bindiga gabaki ɗayansu. Wannan soja dai abin asara mai ne kuma a yaba mai ne, inda sojan ya yi namijin ƙoƙari wajen tsage gaskiya gabaki ɗayanta. Ya fito kuma ya yi wannan jawabi, mutane da yawa suka fahimce shi kuma aka dinga yaba wa wannan soja. Amma mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kama? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu ka yi mana comment. Domin ko muna yin duba duk saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin kasancewa da labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke a wannan tasha tamu mai albarka da zarar mun ɗora muku bidiyoyi a koda yaushe.